A shigar da su cikin jahiliya ba kenan, kamar Farisawa da makamantansu. Ina fata an gane. Don haka wannan fassarar ita ma akwai takaita jahiliya akan cewa Larabawa ne kawai suka shiga jahiliya, sauran ƙabilun kuma ishara ce akan su ba jahiliya suka shiga ba. To wannan kuskure ce, domin Balarabe kafin zuwan Musulunci yana cikin jahiliya, Bahaushe ma kafin zuwan Musulunci yana ainihin cikin jahiliya. Fassara ta biyu ko kuma kuskure na biyu a ƙarƙashin waccan maganar ta Ibnu Athir ita ce ƙayyade cewa ƙarshen jahiliya shine zuwan Musulunci. A'a, zuwan Musulunci ya ƙayyade, ya kawo ƙarshen wata nau'i ne ta jahiliya, amma akwai wata nau'in kuma wadda za mu zo mu bayani insha Allah. Kamar yadda ka ji daga Ibnu Abbasin, gashi har Musulunci ya zo, amma kuma Ibnu Abbasin yana kiran wani hali da wani ya shiga akan cewa hali ne na jahiliya. Fassarar jahiliya ta uku, wani malami ne, wani farfesa ne na aƙida da tauhidi mai suna Muhammad Qutb, a inda ya ce hiya, wato ita ai jahiliya, halatun nafsiya, wani hali ne da ɗan adam yakan samu kanshi, tarfudu lihtida'a bidinillah, bihadillah, bihudallah, wato wadda ɗan adam yake ƙin bin shirya Allah, wa wad'un tanzimiyun, kuma wani tsari ne na constitution da tsarin mulki, yarfudul hukma bima anzalallah, wanda ke ƙi yake kuma ƙyamar hukunci da hukuncin Allah. Abinda malamin yake cewa shine jahiliya ita ce ƙin bin shirya Allah da kuma yin tsarin mulki ba na Allah ba. Ya faɗi wannan magana a cikin littafin shi mai suna Jahiliyatul Qarnil 20 a shafi na 11. Kuskuren da ke cikin wannan ta'arifi na wannan malami mai suna Muhammad Qutb shine, na farko dai, ya ƙayyada cewa wato jahiliya ya ainihin wato fitar da wani hali wadda wata al'umma ta samu kanta a ciki na ƙiyayyar Musulunci bayan Musuluncin ya zo. Wato abin da yake nufi, sadda Musuluncin ya zo suka ƙi shi, to sannan ne suka shiga jahiliya. Ma'anar wannan, kafin zuwa Musuluncin to ba jahiliya suke ba. To wannan kuskure ne. Tun kafin zuwan Musuluncin balle su ƙi shi, a jahiliya suke. Ina fatar mun gane. Sannan kuskure na biyu, ƙayyade cewa wato al'ummar da suka ƙi bin tsarin mulki na Musulunci. Shari'ar Musulunci ba tsarin mulki ce ba kaɗai, tsarin mulki ce da kuma tsarin rayuwa. Kamar yadda wane zai ƙi tabbatar da shari'ar Musulunci da tsarin mulki, haka wane ma a cikin gidan shi in ya ƙi bin tsarin Allah, shi ma wannan duk ɗaya ne, ya shiga cikin jahiliya ta ainihin ƙin shari'ar Allah. Don haka ƙayyade tsarin Allah, jama'a, da cewa gwamnati kawai banda talaka a gidan shi, da cewa yanke hannun ɓarawo ko yanke kai ko jefe mazinaci, cewa wannan shine kawai hukuncin Allah, to wannan kuskure ne. A cikin tafiyarka akwai hukuncin Allah, a sallarka akwai hukuncin Allah. Don haka yadda mai mulki bai bi tsarin Allah ba, kai ma a gidanka baka bi tsarin Allah ba, duk ɗaya ne a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. To wannan shine kuskuren da ke cikin ainihin wannan ta'arifi nashi. To wannan ko waɗannan ta'arifat ko fassarori da malamai suka yi, dukkansu sun yi ƙoƙarin fassara mecece jahiliya. Haƙiƙanin gaskiya, bayan kawo waɗannan fassarori nasu da kuma bayyana irin na ƙasa da ke cikin fassararsu, mu ko cewa muke aljahiliya hiya alhalatu allati takunu alaiha ummatun ma qabla maji'iha hudallah, wal halatu allati tamtani'u fiha ummatun ma aw ba'd ummatin min al-istijaba bi hudallah. Jahiliya wani hali ne da wata al'umma za ta samu kanta kafin shiriyar Allah ta zo mata, da kuma halin da wata al'umma za ta samu kanta Na ƙin bin shiriyar Allah bayan shiriyar ta zo. Wannan maganar tana nuna kafin shiriyar Allah ta zo, wannan al'ummar jahiliya ce. Da shari'ar Allah ta zo kuma al'ummar ta ƙita, nan ma jahiliya ce. Wato abu biyu ne yake ruɗa wasu mutane wajen ta'arifin jahiliya. Kafirin da ya zauna lokacin da shiriyar Allah bata zo mai ba, tabbas kafiri ne, kuma tabbas yana cikin jahiliya. To amma matsalar ta biyu ita ce, ko Allah zai kama shi da kafirci a halin shiriya bata zo mishi ba har ya mutu? Tambaya ga ingantacciyar magana ita ce a'a, Allah ba zai kama shi da laifin kafirci da laifin zaman shi a jahiliya ba, domin shiriyar bata zo ba, bai santa ba, bai taba jin labarinta ba. Don haka kun ga abu biyu ne: lallai shi kafiri ne, lallai halin da yake ciki jahiliya ne, sai dai kuma bai da laifi. Kun fahimta? Hali na biyu, shiriyar ta zo mai, yana kafirin shi, yana halin jahiliya, sai ya kafirce wannan shiriya da ta zo mai, ya kangare, ya doge akan kafircin shi. To wannan halin ma na kangarewa da ƙin bin shari'a da shari'a Allah, wannan ma halin jahiliya ce wadda in ya mutu a kanta Allah zai kama shi. To bambancin maganganun guda biyu kenan. Ina fatan jama'a sun gane. Sannan abu na biyu a cikin ta'arifin nan, muka ce au ba'du ummatin min al-istijaba li hadillah, ko kuma wani ko wasu cikin al'umma in suka ƙi bin shiryar Allah, su ma za a iya danganta su ga jahiliya. Wannan shine Ibnu Abbasin ya ishara ga baban shi. Ga shiryar Allah ta zo ƙasar Makka, ana bin shirya, amma uban shi yana maguzanci, ya ƙi musulunta, burkutu ma yake sha, cewa ma yake a samu ƙaton tambulan a cika ya kwankwada. Sai ɗan ya ce kaga uban yana jahiliya. Yanzu a wannan halin, me Ibnu Abbasin yake nufi da jahiliya? Mutum guda ne rak da ya ƙi karɓan shiriyar Allah bayan ta zo, amma sai danganta jahiliya gare shi. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Don haka jahiliya ita ce halin da wata al'umma za ta samu kanta kafin shirya Allah ta zo mata. Suna zaune ba shirya Allah gaba ɗaya, sun ɓata, suna kafirci, to za a ce suna cikin jahiliya. Halin da al'umma za ta samu kanta bayan shirya ta zo kuma ta ƙi bin shiryar, nan ma jahiliya ce. Ko halin da wani ko wasu za su samu kansu a halin shiryar Allah ba ta zo musu ba, ko a halin shiryar Allah ta zo musu sun kafirce mata, duk waɗannan halaye guda biyu jahiliya ce. Allah Maɗaukakin sarki mana gamdakatar. Abin da ya sa muka faɗi wannan, jama'a, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama da kanshi da Allah ya turo shi, ya turo shi ne cikin wasu mutane waɗanda babu ainihin ilimi game da su, ba su san ilimi ba, su san littafi ba. Kaga waɗannan mutanen ba sa kan shirya, don haka ɓangaren farko na bayaninmu ya shafe su. Ba su san shiryar ba ma. Don haka a jahiliyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya rusa ta, aka samu waɗannan jahiliya, jahiliya ce bakar jahiliya. A cikin Makka babu Bayahude, babu Kirista, zunzurutun maguzawa ne arna, ba su san wata shirya ba. Don haka wannan irin jahiliyar da ya samu, tare da cewa wannan al'umma al'umma ce da wasu annabawa kamar Ibrahim da Ismail sun taɓa zama a cikin wannan al'ummar, amma labarin ya yi nisa, zamani ya yi tsawo, har an manta da duk abin da suka zo da shi. Waɗannan mutanen an danganta su zuwa ga jahiliya. Sannan kuma kasantuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saƙon shi ya isa zuwa ga ahalul kitabi, kuma ya shafi ahalul kitabi akan cewa su ma su zo su karɓa, kuma suka kangare, kuma sun san gaskiya ne. Wannan kuma ɓangaren farko na fassarar mu ya shafe su, shine mutanen da shiryar ta zo musu, sun santa, kuma suka kangare mata.
To haka a cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama an samu wasu, kamar yadda za mu zo mu ji, sun rinka yin wasu ayyuka waɗanda ba su dace da ɗabi'un musulunci ba. Annabi kuma ya siffanta su da cewa ainihin jahile ne, wato jahiliya. Kamar yadda za mu zo mu ji da cikakken hadisin sahabi Abu Zarrin al-Ghifari, rashin jituwa ta haɗa su da ainihin Abbas da ainihin wato Bilal, sai gaya mai bakan magana. Da ya gaya mishi bakan magana, daga cikin bakar magana sai ya ce mishi.